Yanda za ka gane kana tare da masifaffiyar mace manipulative, wanda sai dai ka bi ra'ayinta, ba za ta yadda ta bi ra'ayinka ba. Mutumin da ba ta son 'yan uwanka, amma ita 'yan uwanta kaɗai, ba ta son 'yan uwanka. Duk abin da ya shafi 'yan uwanka sai ta ringa ɓata rai, ba ta so, ba ta sakewa. In za ka yi wa 'yan uwanka alheri ba ta so. You understand? Ita ba ta so. Ita dai kawai in ka ga tana farin ciki ka yi mata ko ka yi wa 'yan uwanta. To wannan masifaffiyar mace ne kuma she is manipulative. Tana so ta yi manipulating ɗinka ne, ta sa maka tunanin cewa sai dai ka yi wa 'yan uwanta kaɗai amma kar ka yi wani. Tana so ta ringa controlling ɗinka sai abin da ta ce, amma baka isa ka yi abin da kai kake so ba. You understand? Irin wannan macen she is frustrative, za ta frustrating ɗin rayuwanka, za ta ringa sa ka cikin baƙin ciki da tashin hankali da regretting a rayuwanka. Saboda me? Saboda mace ne wanda koyaushe tana so ta yi controlling ɗinka. Na biyu shine macen da all the time ita damuwanta wayanka. Wa kake kira? Za ta duba missed calls ɗinka, za ta duba message ɗinka, za ta duba WhatsApp ɗinka, za ta duba komai da komai. Wa kake kira, wa kake magana da su. Sai ta ɗauki number su ta kira su, ta zazzage su, ta ci mutuncinsu. Ko abokanan kasuwancinka ne, tana so ta rusa alaƙa tsakanin, tana so ta yi controlling ɗinka ne kamar yaro. Ya kamata ka sani. Tana so ta yi control ɗinka ne kamar yaro. Saboda akwai bambancin tsakanin mace tana kishinka da mace tana manipulating ɗinka sai abin da take so. In kishinka ne, you understand, ko da ta duba wayanka za ta ji ba daɗi, ta ga murya, amma za ta tambaye ka wannan waye ne? In ta ce kaza ne, shikenan ta fahimta. Saboda kishi ne ya sa ta tambaya. Amma wannan tana so ta yi, baka sani ba ta yi blocking ɗin layin wayanka, layin ko maza ko wani, ba ta so ka yi mu'amala da kowa sai ita. Ba ta so ka je ko ina. Ta raba ka da abokananka. Ita ne kaɗai kawai take so ka ringa magana da ita. To wannan tabbas in ka yi rayuwa da irin wayannan matan har ka aure ta, wallahi za ka ji ba daɗi. You understand? Za ta raba ka, abokananka, 'yan uwanka za su ringa zagin ka. Saboda me? Ka zama kana tunani irin na mata. Wato mace tana controlling ɗinka. Wayannan matan masifaffun mata ne, manipulative ne wanda za ta yi controlling ɗin rayuwanka. You understand? Irin mace na uku shine macen da sai dai ka bi ra'ayinta amma ba za ta bi ra'ayinka ba. Za ta ringa gaya maka ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi. Amma in ka ce za ka yi abu, za ta ce a'a, ba haka ba ne. Na farko, ba laifi ba ne ka nemi shawara a gun mace, amma 70% na shawarar mace ka watsar da shi. Ka yi na ka kwatanta duk lokacin da mace ta baka shawara, ka kwatanta da hankalin kanka. Shin shawarar nan ya dace da hankali? Idan ya dace da hankali, ka yi shi. In kuma ya saɓa hankali, ka watsar da shi. Ba shawara mai kyau ba ne. Wannan shine maganan gaskiya. Manipulative woman shine ƙoƙarinta shine ta ga cewa ita ɗaya ne kaɗai, ba ta so ka nemi shawara a gun abokananka ko a gun 'yan uwanka. Duk wani shawarar da zai taimaki rayuwanka ita za ta baka. Ita kuma tana ba da shawara ne da son rai da abin da zuciyanta ya raya mata, ba wai abin da ya fi dacewa ba. Saboda tana so a ce ita ɗaya ne kaɗai ta mallake ka, ita ɗaya ne take jin daɗinka, ita ɗaya ne take gaya maka magana, ba ta son wani ya gaya maka magana. So irin wayannan matan masifaffu ne, hankalinka zai tashi kuma zai wahala, ba za ta taɓa ba da haƙuri ba in ta yi laifi. Sai dai kai ma ka ba ta haƙuri. Akan ba da haƙuri, you understand, sai dai a rabu, amma ita ba za ta ba da haƙuri ba. You understand? Irin wannan matan masifaffu ne, za su yi frustrating ɗin rayuwanka, za ka ji ba daɗi. Ka san akwai bambanci mace da namiji fa. Mace ba ta cika canjawa ba. In mace tana da hali mara kyau, ko da ka aure ta ka ce za ta canja, ba za ta canja ba. Sai dai ta daina zuwa wani lokaci. Wani lokaci za ka ga halin ya dawo. Ta daina zuwa wani lokaci, wani lokaci za ka ga, shi yasa za ka ga mace tana hali mara kyau, an sake ta, you understand, ta daina. Can anjima kuma za ka ga ta ɓullo da halin, an ƙara sake ta, ta daina. Can anjima ta ɓullo, an sake ta, saboda halinta ne. Mata ba su cika barin hali ba. Halinsu halinsu ne, har abada ba sa daina. Shi yasa za ka ga iyayenmu sun ce je ka aure gidan wane, saboda sun san mamanta, sun san babanta, sun san danginta, sun san tarbiyyarta, sun san addininta. Kar ka aure gidan wane, kai kuma kana gani ta yi maka, tana da tarbiyya, amma su sun san abin da ya shafe ta, kai baka sani ba. You understand? So shi yasa idan iyayenka suka zaɓa maka mata, je ka aura.
Sun fi ka sanin wannan yarinya. Kai ƙyalƙyali kake dubawa amma baka duba tarbiyya. Duk wanda yake son littafi na da ya shafi soyayya, you understand, ya ɗauki namba na a sama ya min magana, insha Allah zan gaya mashi kuɗin littafin, kuma littafin yana da kyau sosai. Allah sa mu dace.